Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda a yau za mu kawo muku wani sabon littafin mai taken So Marurun Zuciya, wanda Sadiya Muhammad Lima ta wallafa. Amma kafin nan za mu ɗauki wasu daga cikin saƙonnin da kuka aiko dangane da labarin da muka kammala karantawa mai taken Cin Amanar Ruhi, wanda Hassana ɗan Larabawa ta wallafa. Kafin mu je ga saƙonnin, bari mu karɓi mabuɗin kunne.
Allah na gode ma, ka karɓi du'a'ina, kyakkyawan kalamina, furcin harshena, mi alwala miyo sallah, mi salatin manzona, dacen mu miyo aure, mi godiya gun Allah. Zaɓi na sirrin na damu da ke mai sona.
Kin tafiya dawowa kai ne jarumi.
Zaɓi na sirrin na damu da ke mai sona.
Sassaucin zuciyata ka zamo angona. Ni zama biyayya ka zama abban yarona. Shi aure ibada mulki sirrin juna. Zanar kaka idan ka fito za ka aiki. Zaɓi na sirrin na damu da kai mai sona.
To madalla, saƙonmu na farko ya fito ne daga Maryam Mika'il, inda take cewa masha Allah, alhamdulillah, Allah ya ƙara miki lafiya antunmu. Sai Bara'at ta ce muna godiya sosai, Allah ya ƙara lafiya. Hauwa Abdulaziz cewa ta yi masha Allah, alhamdulillah, dukkan yabo da godiya su tabbata ga shugaban da babu kamar sa, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakika akwai darasi a cikin wannan labari. Allah ya gyara zukatanmu ya kuma kare mu daga sharrin shaiɗan la'ananne. Allah ya nisanta mu daga zina. Marakisiyar Rufa'i ta ce Allah ya saka da alkhairi antizi. Hakika wannan littafi ya taɓa zuciyata. Salwa maman Ummul Khair daga Taif cewa ta yi Allah sarki. To wannan labari ya taɓa zukata gaskiya. Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu, ka raba mu da sharrin shaiɗan. Allah ka raba mu da hali irin na su Anwar da Halima. Allah ka ba mu riƙon alƙawari da amana irin na Asiya. Hajiya zai sani da ƙoƙari. Marubuciya muna godiya. Allah ya yi sakamako da gidan aljannatar Firdaus. Aisha Ibrahim cewa ta yi masha Allah anti zai muna godiya sosai. Allah ya ƙara basira. Mun ji daɗin littafin nan, Allah ya raba mu da son zuciya da sharrin zina. Gaskiya wannan ma ya zama izina ga masu hali irin wannan. Sai Dausi ya karkarna ta ce masha Allah, alhamdulillah, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Firdausu Musa ta ce wai gaskiya wannan labarin ya taɓa zuciya sosai, amma daga ƙarshe ya yi daɗi. Ubangiji Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Allah ya raba mu da aikata ba daidai ba a rayuwa. Muna godiya, Allah ya ƙara basira. Maman Abulkairi ta ce masha Allah, Allah ya saka da alkhairi ya kuma tsare mu daga sharrin zuciya. Jamila Ibrahim ta ce masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya ba da lada. Ita ko Lujaina Fallata cewa ta yi alhamdulillahi masha Allah. To gaskiya littafin ya wa'azantar, ya ba da tausayi, har kuka ya sa ni. Mun gode da ƙoƙarinki antizi da ke da mataimakanki. Allah ya biya ku da gidan aljanna. I love you so much dukanninku. Fatima baiwar Allah ta ce masha Allah, littafi ya yi daɗi sosai kuma ya faɗakar. Allah ya ba mu ikon aiki da alkhairan da ke cikinsa, Allah ya saka da alkhairi. Shi ko wannan sako cewa ya ce masha Allah antina muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Marubuciya da kuma makaranciya har ma da wacce ta ɗauki nauyin labarin, Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Naku har kullum Nasiru Salifu da ƙasar Cote d'Ivoire a birnin Abidjan. Ita ko anti Baby cewa ta yi masha Allah, alhamdulillah, muna godiya sosai, Allah ya ƙara tsare mana imaninmu. Muna godiya ga Zainabu Abu da sauran ma'aikatan White Blood da marubuciya, muna godiya sosai. Mrs. Sharif Ummu Amun ta ce masha Allah, an gaida takwara, Allah ya ƙara miki lafiya. Fatima Sa'idu ta ce masha Allah, alhamdulillah, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, labari ya yi daɗi, muna godiya ƙwarai da gaske. Aishatu Ibrahim cewa ta yi assalamu alaikum, masha Allah, alhamdulillah, gaskiya Asiya ita ce jarumata, Allah ya sa mu yi koyi da wannan labari.
Amma wallahi na yi kuka sosai kuma labarin ya taɓa min zuciya. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ya ƙara miki lafiya Zina, sako daga Aisha Bala Ibrahim. Momin Yasmin kuwa cewa tai, "Masha Allah, alhamdulillah, gaskiya mun ji daɗin wannan littafin kuma mun samu darussa da dama. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira. Muna godiya sosai ga marubuciya da makaranciya da ma wacce ta ɗauki nauyin kawo mana labarin." Maryam Husaini ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah, wallahi labarin nan ya yi matuƙar daɗi. Sannan na ɗauki darussa sosai a ciki, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka." Amira Autar Ash Multimedia ta ce, "Masha Allah, alhamdulillah, labari ya yi daɗi sosai, Allah ya saka da alkhairi." Hadiza Yakubu cewa ta, "Masha Allah, gaskiya wannan littafin darasi ne, Allah ya shiryar da mu baki ɗaya, Allah ka raba mu da sharrin zina, muna godiya sosai Antizi." Za mu karkar da saƙon Maimunatu Salisu Tsafe inda take cewa, "Masha Allah, alhamdulillah, gaskiya labari ya yi daɗi Antizi, Allah ya ƙara basira, Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, muna godiya sosai." To, waɗanda ba su ji mun karanto saƙonninsu ba, da fatan za su yi mana afuwa. Insha Allah a shirye-shiryenmu na gaba za su ji saƙonnin nasu. Mai sauraro, kafin mu ɗora ga sabon labarinmu, bari mu karɓi wannan saƙon.
Masoyina ne kai na kayayi, kalami na kunnen ka suke yi, kai mun afuwa nisan ka nake yi, idan ka tafi ƙaunar ka nake yi, kusanto ni jiki zai bar sanyi, adana na hakan za ya fi kyau yi. Ne haka ne haka zance zance dan mazari mazari mai wasa, ne haka ne haka zance zance dan mazari mazari mai wasa.
To madalla, mai sauraro, da fatan za ka biyo mu domin jin yadda wannan labari mai taken So Marurin Zuciya zai kasance. Marubuciyar ta fara da labarin kamar haka. Kowane ɗan adam ka gani a cikin kasuwa ɗayan biyu ne, walau saya ko sayarwa ya kawo shi. Masu iya magana sukan ce kasuwa a kai maki dole. Tabbas za ka haɗu da ƙabilai iri-iri a cikin kasuwa masu saye da sayarwa. A daidai babban gate na shiga babbar kasuwa a kowane gari akwai rumfuna, shaguna, tebura da masu kasa kayan sana'arsa a ƙasa. Duba da bakin hanya ne ta inda akasarin masu shiga kasuwa ta wannan ƙofa suke shiga. Motoci ne iri da iri, kala da kala. Tun da kan masu numfashi na alfarma, tsaka-tsaki, a daidaita, babura da dai sauransu. Rakuɓe jikin babban gate ɗin wani ɗan rumfar garwa ne madaidaici ɗauke da tebura gabansa shaƙe da kaya irin na ƙabilar Ibo. Sai wata dattijuwa farasol mai matsakaicin jiki, akalla ba za ta haura shekaru 39 ba, idan ka ganta za ka rantse ta haura 50 saboda rashin wadata. Take faman sababin faɗa da harshen Hausanta kamar jakar Kano. "Mama Chioma kenan. Chioma, me ke damun ki ne? Duk kwanakin nan ba kya mai da hankalinki ki sallama customers cikin lokaci. For God's sake, egusin 2000 kacal ya gagare ki nikawa, kusan minti 5 kenan customer na jira." Wacce aka kira da Chioma kyakkyawar budurwa ce mai cikar halitta farasol, iyakar ta shekaru 20, sai turo baki take yi tana faman juya handle na manual grinding machine din. Zufa duk ya wanke fuskarta saboda suna fuskantar rana sosai. "Mama, kin faye magana da yawa. Please, na kusan gamawa. Ai ina Oji ya bashi." Ta ce, "Oji na wurin su Grace. Idan kin gama ki bashi, yana mota." Babu musu ta kammala ta zuba masa a babban leda ta nufi wurin dan ƙararriyar motarsa da ke gefen titi, yana kallon abin da ke wakana ta cikin gilashin mai duhu. Tunda ta kamo hanya idanuwansa ƙurya kanta, yana jin wani irin feeling na taso masa as usual saboda manyan boobs ɗinta da hips ɗinta sun fi komai ɗaukar hankalinsa. Chief Superintendent of Custom kenan, Muhsin B. Maburya. Kwankwasa bakin gilashin motar ta yi saboda a rufe yake rub, na waje baya ganin na ciki. A hankali ya sauke gilashin tare da zuba mata daradaran idanuwansa masu matuƙar ɗaukan hankali da tsoratarwa saboda girman idanuwan nasa da gashin idanuwansa zara-zara. Kamar kullum rikicewa ta yi saboda ya mata kwarjini matuƙa. Miko masa leda ta yi tana farta, "I'm sorry for keeping you waiting, sir." Murmushi ya saka mata ya ce, "It's okay." Kasa wucewa ta yi saboda zurfi da ta yi cikin tunani. Tare ta fara ganin sa akalla sati 2 kenan da ya fara zuwa sayayya wurin su, amma zuciyarta ta kasa sukuni. Kullum da tunaninsa take yi ne take kwana makale a ƙahon zuciyarta. Ganin ba ta da niyyar tafiya ya sa ya ɗaga gilashin tare da yin rabasa ja motarsa. Tura driver seat ɗin baya yayi sosai saboda ya sami yin relaxing da kyau, duba da namiji ne mai matuƙar tsayi amma siriri ne sosai wankan tarwaɗa. Sak mahaifiyarsa Hajiya Hanifa B Maburya mutuniyar jamhuriyar Nijar ce. Murmushi yake saki yana tuƙi a hankali har ya isa gidansu, wanda tun daga kan layin ƙaramin signboard ne mai ɗauke da sunan mahaifinsu Dr. Bukar Maburya.
Danna horn yayi, security ya danna wani wuri, sai gate ɗin yayi turning da kansa alamar buɗewa. Ya tura hancin motar inda security ɗin ke saluting nashi. Adana motar yayi a rumfar adana motocin gidan, ya fito yana taku a hanzarce kamar wanda ke sauri. Security ya nufo shi yana kamewa. "Easy Musa, akwai leda cikin mota, ka shigo da shi ciki." "Yes sir," ya ba da amsa. Handle na door ya murɗa ya buɗe, bakinsa ɗauke da sallama. Ya shiga cikin ƙayataccen falon nasu da ke tsaye kamar babu wani halitta a cikin building ɗin. Musa ya shigo da ledar ya ɗora a saman center table. A tsakiyar falon ya tsaya yana furta, "Mama, where are you?" Doguwa ce sosai, farasol, siririya kamar za ta karye. Ta fito sanye cikin lafaya ruwan ɗorawa, tana sakowa daga matattakalar benen cikin falon sai fara take. "Mr. Man, daga ina haka?" Har inda take ya nufa ya riƙo hannunta suka zauna a kujera guda yana murmushi. Ya ce, "Dama egusi na siyo miki, ina son sakwara. Musin, baka gajiya, kullum sai ka sayo egusin nan mai yawa. Na faɗa maka muna da enough a gida amma baka ji. Ba na son irin unnecessary fitar nan da kake yi ba tare da security a tare da kai ba." Dariya ya ce, "Inat, ba na so mu rasa ne saboda ba ko ina ake samun irin haɗin ba. Beside ma ba nesa na tafi ba wallahi, nan bakin kasuwa ne kawai. Dry egusi, crayfish da kuma mixed spices ake grinding. Yanzu dai ka taso ka ci abinci, da kaina na yi maka uziza soup, masu aiki kuma suka daka sakwarar." Murmushi ya saki sosai. A tarihin da kakarsa ta ba su kafin Allah ya ɗauki rayuwarta, mahaifiyarsu ba 'yar Najeriya ba ce, 'yar Agadas ce a jamhuriyar Nijar. Tafsirin Alƙur'ani mai girma ya kai abbansu ƙasar. Lokacin yana alaramman wani babban malami, sai aka ba shi aurenta, sadaki kawai malamin ya biya suka dawo Najeriya. Kasancewa ɗalibi ne sai ya aje ta a gidan iyayensa har ya kammala digiri ɗinsa a fannin Arabic, ya samu scholarship zuwa Madina inda zai karanci Islamic and Herbal Medicine na shekaru 5. Sai suka tafi tare, ita ma ta karanci harshen Larabci zalla. A nan aka haifi ɗansu na farko Abdulaziz. Bayan shekara 1 da watanni 9 sai aka haifi Muhsin. Daga bisani ya kammala suka dawo gida Najeriya inda Allah ya buɗe masa ya samu aiki da NAFDAC. Allah ya sanya wa aikin albarka, ya tallafi 'yan uwansa da dama har Allah ya sa aka haifi Kairat da Haulat. Rayuwa na tafiya cikin rufin asiri har Allah ya azarta shi da buɗe katafaren Herbal and Islamic Pharmacy nasa na kansa a birnin tarayya, wanda yana da branches da dama a sassan Najeriya, wanda babban ɗansa Abdulaziz ke kulawa da head office na Abuja, yana zaune da matarsa da yara biyu. Saboda soyayyar da mahaifiyarsa ke yi wa mahaifinsu ya sa ta zage damtse ta koyi dukkan wani al'adu, girki, harshen Hausa da Turanci, kwalliya da kuma dukkan abin da cikakkiyar matar ƙasar Najeriya suke takama da shi domin faranta zuciyar magidanta. Cike da zumuɗi suka zauna saman babban kafet na cin abinci wanda ya ƙawatu da fulawo irin na sarautu masu ɗaukar hankali. Abincin ta zuba musu, ya wanke hannu tare da yin bismillah yana ci suna hira irin na ɗa da mahaifi. Tun da ya tafi, Chioma ta tsinci kanta a mawuyacin hali saboda azazzalarta da zuciyarta ke yi da soyayyarsa, amma ta rasa yadda za ta yi. Ɗan rumfar nasu ta koma ta nemi wuri ta zauna tare da gyara rigarta wanda iyakar ta gwiwa. Mama Chioma ta watsa mata harara ta ce, "Na hana ki saka irin waɗannan matsatsan kayan ɗangalallo amma ba kya jin magana. Gashi nan sai kama kama kike yi a cikin kasuwa. Shame on you, domin ko Bible bai umarce mu da mu shiga irin wannan na bayyana tsaraici ba." Turo baki ta yi saboda idan da sabo ta riga da ta saba da halin mamar tasu. Mace ce mai faɗin gaskiya komin ɗacinta, akwai faɗa da kula da tarbiyya. Duk da ba su da shi amma tana bakin ƙoƙarin ta wurin ganin sun wadatu. A wannan ɗan rumfar suke ci, suke sha, suke yin sutura, haka zalika karatunsu har da sauran buƙatu na rayuwa. Mahaifinsu Ebuka wani irin lusarin namiji ne wanda bai damu da neman na kansa ba, kullum burinsa nemo a kawo ya buɗe kafa ya ci. Ranar da ta yi masa daɗi kuwa cin mutunci sai abin da ya manta, wani lokacin idan ya shawo giyarsa har dukan mamansu yake yi. Kamar yadda ta sanar da Chioma, nema ne ya kawo mahaifinta arewa, sai ya ɗauko mahaifinsu Chioma tun yana saurayi a matsayin yaron shago, wanda ya zamo masa ubangida mai kirki, wanda ke da babban shagon sayar da kayan motoci wato spare part. Amma mahaifinsu ke kula da wurin har zuwa wani lokaci inda ya samu freedom ta hanyar bashi jari mai kauri, shi ma ya fara nasa kasuwancin kuma ya aura masa diyarsa Miracle. Can a nan garinsu suka koma aka sha shagalin bikin sosai. Aka yi dukkan abin da ya dace.
Da suka dawo arewa ne aka yi church wedding, ya kama musu gida mai kyau, ya biya haya, suka zauna cikin so da ƙauna. Ba jima da auren ba sai mahaifin Miracle ya mutu ta hanyar hatsarin mota. Abin da Inyamuri yawanci suna da hasada da samun waninsu. Bayan wani lokaci da mutuwar mahaifiyar Miracle, ta yi magana da lauya, aka cire wa Miracle rabanta a matsayinta na babbar 'yarsu, domin ta san muddin 'yan uwan marigayi suka waiwayi dukiyar ɗan uwansu ba za su tsira da komai ba. Wannan dalili yasa ta tattara sauran yaran suka koma kudu. Miracle ta damƙa wa Ebuka dukiyarta domin ya kula da shi. Ai kuwa ya rinka bushasha da dukiyar tata, gashi a lokacin tana da cikin Chioma. Hakan yasa ta wahala sosai har ta haihu. Amma abin mamaki, babu sauran dukiya a gurin Ebuka. Gidan da suke zaune dama haya ne, kuɗin shekara ya ƙare, bai sake biya ba ya gudu. Neman duniya bata san ina ya shiga ba. Wani aminin mahaifinta ne ya tausaya mata. Take zaune a gidansa har Chioma ta shekara 2 sannan ya dawo. A cewarsa ƙasar waje ya bi wani abokinsa suka tafi. Aƙalla za su yi watanni 2 kenan kafin su isa. Ƙarya dai iri-iri, wai ya samo dukiya mai tarin yawa, amma suna hanya a jirgin ruwa, idan sun iso ba ƙaramin arziki zai yi ba. Haka dai ta haƙura suka karɓi wani gidan suka fara haya. Lokacin ne aminin mahaifinta ya ba ta 'yan kuɗaɗe akan ta fara ƙananan sana'o'i a inda take zaune. A lokacin da 'yan canjin ake cefane, sannan kuma ta bashi na kashewa. Shiru-shiru babu labarin wani kayansa har ta samu wani cikin. Nan ma a wahalce ta haifi 'yan biyu, dukkaninsu suka zo babu rai. Rayuwa ta ci gaba tafiya cike da kunci, babu wani daɗi, har suka tafi ganin gida inda ta dawo da abin arziki kala-kala, nan ma ya karɓa ya cinye. Bayan wani lokaci ciki ya ƙara shiga, aka haifi Oji. Lokacin da ta samu rumfa bakin kasuwa tana wannan kasuwancin nata na kayan miya. Shekarun Chioma 6 ta samu nasarar shiga primary school da taimakon mamansu, domin baban ba shi da wani amfani. Bayan Oji haihuwa uku ta yi, dukkaninsu ba su tsaya ba. Shiru-shiru sai ma haihuwar ta ɗauke mata. Ta rungumi yaranta guda biyu tana kulawa da su har mahaifiyarta ta rasu suka tafi ganin gida. Sun jima sosai a can, da suka dawo ta saka Oji a makaranta. A yanzu aka cewa ma ta kammala secondary school ɗinta har ta yi applying a College of Nursing, wanda shine burin ta karo na uku. Oji na secondary school. Yamma likis suka rufe rumfarsu, nan suka samu abin hawa zuwa gidansu madaidaici. Oji ya hura wuta a ɗan murhun gawayinsu, Chioma na gyara kayan miya za su ɗora girkin dare. Mama Chioma kuma ruwa ta watsa ta baje a saman tabarma tana shan iska tare lissafin ɗan abin da suka samu a yau. Tana matuƙar farin ciki idan Muhsin ya zo sayayya wurinsu, domin yana ninka kuɗin wanda ta san tausayawa ne kawai yake yi musu. 4,000 ta ware da niyyar ta zuba a cikin asusun katakon da take ajiye kuɗin registration ɗin Chioma, wanda an ma kusa rufe registration ɗin. Nan ta ce, "Chioma my dear, da ko asusu a zuba wannan kafin papanku ya dawo, kin san halinsa, zai amshe kuɗin ne duka ya tafi gurin shan giya. Good for nothing, useless man kawai." Ran Chioma ne ya sosu saboda tana son mahaifinta sosai, duk da shi ba shi da halin ƙwarai, baya da lokacinsu, baya kula da dukkan wasu bukatunsa na rayuwa. Ta ce, "Mama, bai kamata ki kira shi da wannan sunan ba. Kin san cewa mijinki ne, the love of your life and the father of your children." Tsaki mama ta ja ta ce, "Husband my foot, jare, give me something." Ta kai kusan mintuna 5 a ɗakin nasu tana bincike amma bata gano asusun ba. A hargitse ta fito ta haɗa zufa sosai ta ce, "Mama, ban gan shi ba." Dafe ƙirji ta yi da hannu biyu. Ta ce, "Haba Chioma, ba mamaki wasa kike yi, maza ki je ki ƙara dubawa kin ji." Bubbuga kafar ta yi a ƙasa, hawaye yana wanke fuskar nata, ta ce, "Mama, ke da ni da gaske nake, na yi duba ko ina ban gan shi ba." Yunkurawa ta yi ta tashi tana bangaje Chioma, ta shige ɗakin ita ma ta duba sosai amma bata gani ba. Hannu ta ɗora a saman kai tare da kurma ihu wanda ya janyo hankalin Chioma da Oji suka shiga. "I'm finished wo, Ebuka has killed me wo." Haɗa baki suka yi suna faɗin, "Mama, wai menene ya faru?" Ta ce, "Papanki ya sace asusun, yana can gidan giya, yau ba zai dawo gidan nan ba sai kuɗin sun ƙare a wurin shan giya da neman mata." Ran Chioma ne ya ɓaci ta ce, "Mama, don Allah ki bari, ba na so, ki daina insulting babana. Sannan ma ba ki da tabbacin cewa shi ne ya ɗauka, maybe kin canja masa wurin ajiya ne." Wani irin zazzafan mari Chioma ta ji ya sauka a bakinta da bata ida rufewa ba. Mama Chioma ta ce, "'Yar iska kawai, duk wahalan nan saboda ke ne. Amma ba kya tausayi na sam sam, ke da azzalumin mahaifinki. A rayuwa ba za ki taɓa ganin laifinsa ba, kowane lokaci irin haka ya faru sai kin yi ƙoƙarin ki ɗaura laifin a kaina. Wannan shine karo na uku da zan tara kuɗi masu yawa saboda karatunki amma ya kwashe. Ba za ku kashe ni ba wallahi, dama saboda ke nake wahala kuma na daina daga yau. Oji namiji ne, zan tura shi ya koyi handwork wanda zai kula da kansa zuwa gaba.
Ke kuma dama baki gaji da zaman gidan ba. After 3 years of graduation from secondary school, idan yawon karuwanci zaki shiga, idan zama zaki ci gaba da yi haka nan a gidan ruwanki, ni na cire hannuna a ciki. Harara Oji ya banka wa Chioma, yana matuƙar jin haushin irin wannan soyayya da take nuna wa mahaifinsu. Shi sam ya tsani fafan nasu, idan da hali wallahi yana iya kashe shi har lahira, kowa ma ya huta da mugun halinsa. Amma ita samsam ba ta ganin ƙoƙarin mama a kansu. Hannun mamansu ya janyo suka fito tsakar gida, ya zaunar da ita a saman tabarma yana goge mata hawaye. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai taken So Maruran Zuciya, wanda Sadiya Muhammad Lima ta wallafa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.